Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma na yayi kuma da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Lahadi ne 11 ga watan Zulƙaida na shekara ta 1445 bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Mayu na shekara ta 2024. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli AON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan makalla sai ya sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda tambaya ta farko malam take cewa tana tambaya ne menene hukuncin mijin da baya ɗinka matarsa sutura ko da kuwa lokacin sallah ne, sai dai ta ɗinka wa kanta. Ta ce yanzu kusan shekaru 3 kenan da aurenta, ita take wa kanta hidimar ɗinki, kitso da sauran abubuwa na fita unguwa, ba wata kyautatawa da yake mata, sai dai shi dai kawai abinci ne yake siya ya ajiye mata, ba ta da yunwa, amma kuma duk wata larura ta fita idan ta kama ta ko hidimar 'yan uwanta ba ruwansa. Idan ta yi magana sai ya ce ai ga abinci nan ya ajiye mata, ba ta da yunwa. Ta ce idan ta samu kuɗi kuma haka suke zama tare da shi su cinye ko ta siya wani abu da za su yi amfani da shi na ƙaruwar gida. Shi take tambayar malam, ta riga da ta saba mai da yin hakan, da ta samu ko an biya ta albashi tare suke cinyewa. To shi ne take cewa za ta daina bashi komai, ba za ta ƙara bashi ko da naira ba, tunda ita ma idan ya samu baya siya mata ko da takalmi ne. To tambayar ta a nan shine malam, hakan sai yasa yake yin fushi da ita. Take tambayar shin tana da laifi ko kuma waye mai laifi tsakanin ita da shi.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ya kamata a fahimci mecece nafaka da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa maza cewa lalle su ciyar da matansu. Ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowane mai wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda aka kuntata masa arzikinsa ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Allah subhanahu wataala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje suke da shugabanci akan mata saboda abin da Allah subhanahu wataala ya fifita sashin su akan sashi da kuma abin da suka ciyar na dukiyoyinsu. Haka mace namiji wajibi ne a kansa ya ciyar da matarsa. Ciyarwa nafaka abin da ta ƙunsa, ta ƙunshi ci da sha da sutura da wurin zama. Ci da sha da sutura da wurin zama, wannan duk suna cikin nafaka. A da can ba sa ambatar lafiya saboda a wancan lokacin babu tsarin kiwon lafiya irin na zamani, a ce akwai asibiti da za a je a sayo magunguna, a ga likita, a biya kuɗin ganin likita, a yi wa a yi wa. Da can babu. Da can yawanci idan mutum ya kamu da rashin lafiya zai je bayan gida ya cicciro wasu 'yan ganyayyaki ya zo a jika a sha, shi kenan. Ba magana cewa akwai wata asibiti da za a je a kashe kuɗi. Shi yasa ba sa faɗar ta ma a cikin babin nafaka. Amma yanzu abubuwa sun canza. A yanzu duk wani abin da za ka sha na magani sai ka siye shi. Kana ciwon kai sai ka je ka sayi paracetamol, ka ba da kuɗi sannan a baka sannan ka sha. Saboda haka shi ma ya shiga cikin package na nafaka a yanzu. A da can babu shi, za ka ga ba sa rubutawa. Ba su tana cewa lafiyar ta tana kan iyayenta, ma'ana idan ba ta da lafiya iyayenta za su kula da ita. Ya ciro ganyayyaki a daka a bata ko ta sha ko ta abin nan. Amma yanzu abun ba haka ba ne. Saboda haka ita ma harkar lafiya tana ƙarƙashin miji.
Miji zai yi wa matarsa sutura gwargwadon halinsa, zai mata sutura ta ƙunshi kayan sawa da takalmi duk yana cikin sutura, takalman sawa duk suna cikin sutura. Zai ba ta ci da sha gwargwadon ƙarfinsa, ya zamana bai bar ta da yunwa ba, zai ba ta wurin zama wanda ya dace da kimarta kuma ba za ta cutu ba da zama a wajen. To zai bar gidan ta misali yana yoyo ko ruwa yana cika shi lokacin damina ko wani abu irin wannan. To duk wannan haƙƙi ne na mace akan mijinta, dole ne ya kula mata da wannan. To kuma duk wani abin da ba waɗannan ba, dole in miji ya yi wa matarsa sunan shi ihsani, kyautatawa, don zamantakewar ta ƙara daɗi kuma ta ƙara fahimtar ƙaunar da yake mata, soyayyar da yake mata. Wannan yana cikin ihsani. In bai yi ba, ba za a ce ba tsakaninsa da Allah ya yi wani laifi ba, amma kuma ya bar wani abin da zai yi shi to da zamantakewarsa da matarsa, iyalinsa za su zai ƙara daɗi. Za su ji yana son su, alamun soyayya din tana bayyana a cikin abubuwansu. Shine ma'anar mu'ashara, cewa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi kyakkyawar mu'amala da su, insha Allah ku yi musu kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala akwai irin wannan kyautatawa. Saboda haka in mace ta fahimci abin da yake haƙƙoƙin mijinta, wato haƙƙoƙinta akan mijinta, to duk wani abin da baya cikin wannan haƙƙi na wajibi, to bai kamata ta tsananta a kansa ba, wanda har zai zo ya shafi aurensu duka, ya zo ya shafi har haƙƙoƙin ma na wajibi su zo su tagayyara. Kamar yanzu misali za ta je wani wurin biki ko za a yi haihuwa za ta je barka, ta ɗauka yana da cikin haƙƙoƙin da yake kansa shine ba ta kuɗin da za ta je ta bayar na barka ko abin nan. Akan wannan a tashi rikici ko za ta yi kitso ya ba ta kuɗin kitso. Na ba laifi in ya bata ya yi wani abu na kyautatawa, amma baya cikin abubuwan da aka farlanta masa ko aka wajabta masa cewa sai ya yi wannan. In ka bibiya ko da yake daga cikin maganganunta ma ya nuna cewa tana aiki ita mai tambayar. Wanda kuma galibi wannan abubuwan suna faruwa tsakanin miji da matar da take aiki. Matar da take aiki, miji ya saki wani abu na damarsa na ta zauna a gida ta kula masa da gida, ta kula masa da 'ya'yanta da sun haihu, ta kula da shi kansa lokacin da ya zo gida, ya same ta a gida ta tarye shi, ta kawo masa abinci, ta kawo masa ruwa, samu wanda zai yi magana da ita. Duk ya sarayar da wannan haƙƙin ya ba ta dama ta tafi aiki. To sai ya riƙa ganin cewa shi ya sauka daga wani abu na haƙƙinsa, dan me kuma ita za ta riƙa matsa masa akan wani abubuwan da ba haƙƙinta ba. Saboda haka sai ya ga cewa tana samun albashi ne akan wannan damar da ya bata. To ya za a yi ta samu albashi kuma ta zo har ila yau ta ci daga jikin nashi? To wani ma sai ya sharɗanta wa matar akan cewa zai mata ta aiki amma za ta ɗauke nauyin kaza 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 a gida. In suka yi da sharaɗi akan haka ta yadda, to sharaɗin ya lazumce ta. Ya ce ita ce za ta riƙa sayan gas, za a gas ɗin girki. Ya yarda ta yi aiki amma fa gas ɗin girki zai koma kanta, sai ta yarda. Shi kenan ya zama a kanta. Ba ta ce ai girkin kai zan yi wa ba da 'ya'yanka dole ka biya. In dai har ta yarda, shi ya yarda ta fita ta tafi aiki, to ita ma dole sai ta ɗauki nauyin gas kamar yadda suka yi da shi. Galibi idan mace ta yi alƙarar, wanda shi ne al'asal kamar yadda muke faɗa, asali a dokar shari'a, a dokar tsarin Allah da halittar ɗan adam da ya yi, kowa ya sa masa irin wazifar da ta dace da shi, ma'ana aikin da ya dace da shi da inda zai yi aikinsa. Mata sai aka ba su aiki na gida, cewa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidaddajinku. Mace ta zauna a gidanta, ta kula da 'ya'yan da za su haifa, ta kula da mijinta, ta kula da dukiyarsa da zai kawo ya ajiye a gidan da sauransu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce الرجل راع أهل البيت، الرجل راع مسؤول عن رعيته والمرأة رائية في بيت زوجها. Kaga ra'iyatu fi baiti zawjiha, mai kiwo ce a gidan mijinta. Saboda me? Saboda a gidan mijinta A nan ne gurin zamanta, a nan ne gurin aikinta. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita sallar su a gidajensu saboda su masallaci. Duk da ya ce a bar su tafi in sun nema, amma ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Galibi aka fi jingina ma gidaje zuwa gare su a ce buyutuhunna, gidajensu, wa uzkurna ma yutla fi buyutikunna. Allah ya kirawo gidajen Annabi, ya kira shi gidajen matansa ne. Ba yutla fi buyutikunna. To saboda haka a galibi an fi samun ɗan rikici tsakanin ma'aurata yayin da mace ta fita daga wannan asalin, daga wannan ta riƙa fita tana neman abinci, ba tana aiki. To a lokacin shi ko miji in ba wanda ya bai damu da wasu abubuwa ba ne, to shi kuma zai ga shi ma dole ta ɗauke wani abu. To daga lokacin da yake samun conflict, to za ta fara ganin cewa to shi ma yana baya baya da wasu haƙoƙinsa. Shi kuma zai riƙa ganin cewa ai tunda yanzu tana samun, dan me sai na mata kuɗin kitso, tunda tana fita tana ɗaukar albashi, dan me sai na mata kuɗin lalle, sai na bata kaza, sai na bata kaza. Saboda haka zai ga to me amfani ya bata ta je ta yi aiki idan waɗannan abubuwan ma ba za ta sauke masa ba, ba zai zama ya amfana da aikin da take yi ba. Amma yawanci in mace tana zaune a gida tana kula da iyalanta da 'ya'yanta da sauransu, za ka samu shi kansa mijin Allah yana dasa masa tausayi, zai ga ganin to in ba ni na ba ta ba ina za ta samu. Shi yasa irin waɗannan aka samu mutum mai mata biyu, ɗaya na aiki ɗaya ba ta aiki, to sai a riƙa cewa yana fifita wacce ba ta aiki akan mai aiki. Ita wacce ba ta aiki yana ganin ta haƙura ta zauna, ba ta matsa wa kanta sai ta je ta nemi aiki ba. Duk sanda yake da wani abu za a yi masa a gida zai ce ku je, wance tana nan, ku je ku yi ku kai mata, ku je ku gaya mata, ku je ku kaza, da zama ita ce take kula masa da gida, ita kuma ta fita, ya fita, ya fita, ta fita, ƙila ba za ta dawo ba. Sai ga cewa waccan miskiniya tana kula masa da wasu abubuwa, dole sai ya fifita ta wajen kyautatawa, wajen kyautatawa. Amma dai haƙƙin ci da sha da sutura da matsuguni, ko da mace tana da kuɗi, yana kan mijinta, wajibi ne mijinta ya mata. Sai dai inda wajewa suka yi akan cewa zai bata ta yi aiki amma za ta ɗauki kaza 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 kaza, da ya ware wasu abubuwa kuma ta yarda da sharaɗinsa, dole sharaɗin ya lazumce ta. To wannan shi ne. Saboda haka nasihar da take a yi ba shi kaɗai ya kamata a yi wa, ita ma ya kamata ta san akwai abin da za ta masa, kuma ya kamata a riƙa kula. Idan ya zamana shi ne na farko, in ba sharaɗi kuke da shi ba, dole ya ciyar da ke, dole kuma ya sufatar da ke, dole ya miki sutura, ba zai ɗora wa kan sutura ya zama ke kike wa kanki sutura ba kina aiki, dole ne ya miki sutura. Sai dai in alƙawari kuka yi da shi za ki riƙa kanki sutura, kika yarda, to shi kenan, alƙawarin ku yana nan. Dole shi zai miki sutura. Duk wasu abubuwan da suke wajibi a kansa dan mace ta dole ne mijinta ya mata. Ba a cewa dan tana da kuɗi za ta yi wa kanta, sai dai abin da ya zama wajibi a kansa. Idan ya ga dama ya yi, to wannan wani ihsani ne ta ɓangaren sa. Da ya ce ba zai yi ba kuma ya karya doka ta Ubangiji.
To sai wannan ita kuma take cewa malam, tana da makwabciya, to makwabciya ta tsangwame ta, sun ta mata ƙazafi kala kala, kuma duk abin da take faɗa a kanta ɗin ita ta san bata aikata ba ko kuma bata aikatawa. Sai tana binta su zauna lafiya, abin ya ci tura. To shine yanzu ta ƙaurace mata malam, ko magana ba ta haɗa su, ko a hanya suka haɗu sai dai kowacce ta wuce ba tare da sun yi wa juna magana ba. To tambayar ta shine, shin wannan kaucewar da ta yi mata tana da laifi a wurin Allah?
A ƙa'ida musulmi da musulmi ba su bijire wa juna, ba sa yi wa juna sallama tsawon kwana 3. Idan ya wuce kwana 3 ya zama laifi, ba so ya wuce kwana 3. Saboda haka in ma ta fita harkarta mu'amala da ita, to ba za ta daina mata sallama ba a ƙa'ida. Ta masa sallama za ta amsa, in kuma ta ganta ita ma ta yi masa sallama. Idan ɗaya daga ciki ya yi wa ɗaya sallama ɗaya bai amsa ba, to shi wanda yake amsa shi ne abin yake kansa, shi ne mai laifi, shi dai wancan ya sauke nauyin da yake kansa. Amma su haɗu wannan ya bijire ma wannan, ya bijire wannan, akwai laifi tsakanin su duka. Sallama ba ita ce mu'amala ba. Kana iya mutum sallama, mutum nawa kuke karɓar shi a kullum da sallama, amma wata mu'amala ta ba a haɗa ku da shi.
Saboda haka mu'amala zan zo a yi haka wata harka ko a zauna a yi hira ko wani abu, shi kenan ku yanke wannan alaƙa, babu wani abu don kun yanke. Amma dai in an haɗu da juna to a yi wa juna sallama. In ki sallama ki ansa, ko ki masa sallama ta ansa. In so kuma kowa ya kama sha'anin gabansa. Wannan shi ne a musulunci abin da yake ya kamata ku yi idan duka kuka daina kula juna, hatta sallama ba ku wa juna, to dukan ku kuna cikin fushin Allah.
To sai wannan yake cewa malam, shin sunna ne yi wa yara mata jarirai aski idan an haife su?
Namiji shi yake wa aski ba mace ba. Mace ba ita ce ake wa aski ba. Ba dan wata dalili ya sa an aske gashin kanta saboda ana ganin cewa bayan da ake haifar da shi da ake haifar mata da shi, musamman dai a wajejen nan Afirka, ba shi ne mai kyau ba, daga baya mai kyan yakan toho, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai a sunnance shi namiji shi yake wa aski. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Hassan da Hussein aski, ba mace ba.
To wannan yake cewa dan Allah malam, tambayar sa ita ce menene ingancin cewar mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da aka ajiye hoto, sannan ya matsayin teddy bear ko 'yar tsana da ake ajiye wa yara, shi ma wannan zai shiga ciki?
Hadisi ne sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Jibril ya gaya masa cewa nahnu al-mala'ika la nadkhulu baytan fihi kalbun wala sura kalba wala tamathil ko tasawir. Ba a shiga gidan da yake da kare, ka ajiye kare ko ake ajiye hotuna, taswira ta wasu abubuwa masu rai. Wannan hadisi ne ingantacce. Amma malamai sun yi magana kan cewa daga cikin abin da aka yi togaciya akwai abin wasan yara da yara suke wasa da shi. Kamar 'yar tsana ta shiga ciki, tana cikin abubuwan da yara suke wasa da shi. Aisha radiyallahu ta'ala anha tun tana ƙarama, bayan an ɗaura masa aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yakan zo ya same ta da yara sa'anninta tana wasa. Tana wasa da wani doki haka amma an masa fuka-fukai. Ce doki ne amma mai tashi. To wannan kaga dai yake da 'yar tsana, taswira ce ta wani abu, amma kuma da yara ne suke amfani da shi suke wasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a ƙwace daga hannunsu ba ko ya tsawata musu. Yake cewa doki mai tashi yana kula haka yana musu wasa. Saboda haka babu komai game da 'yar tsana da abubuwan da yara suke wasa da su.
To sai tambaya ta gaba da take cewa da Allah malam, menene hukuncin yin sallah da riga mai hoton katun a jiki ga mace, duba da cewar za ta sanya hijabi ta rufe?
Sallar ta yi, dama abin da ba a so shine ta yi sallah da wani abu a jikinta wanda zai riƙa ɗaukan hankalinta, shagaltar da ita, ya hana ta khushu'i. Ya hana ta khushu'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da wata riga da zane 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 haka a jikinta, ya ja layi layi haka a jiki. Bayan ya gama ya ce ku kawo min Ambijaniya ta Abi Jaham, wannan rigar ta shagaltar da ni a sallata, alhatni fi salati. Abin da ya shagaltar da shi shine wannan zanen da aka yi layi layi da aka yi a jikinta. Saboda wani abin da zai riƙa ɗaukan hankalin masallaci, sawa'un a jikinsa ko a jikin wani da yake tare da shi ko a wurin da yake sallah, to wannan abu ne mai kyau a kawar da shi daga guri saboda a samu cikakken khushu'i. Amma in ya zamana a jikinta take amma kuma ba ta shagaltar da ita, to da sauƙi da cewa ya ta guje sa wani kaya waɗanda suke ɗauke da wani hotuna na katun da sauransu. Sa kaya wanda babu katun a jiki ya fi mata alheri.
To sai wannan ita kuma take cewa menene hukuncin yin sallah da hijabi wanda yake nuna surar jikin mace daga waje?
A tsarar hijabi ba hijabi ba, ta kira shi hijabi amma kuma yana suranta jikin mace, ba hijabi sunan shi ba. Jilbab wanda shi ne Allah yudnina alaihinna min jalabibihinna. To saka jilbabin su a jikinsu. Jilbabi shi ne abin da mu muke cewa hijabi. Shi hijabi da Larabci shine a bar mace a gida kada wanda ba muharramin su ba ya shiga inda suke, abin ya zama shamaki. Hijab shamaki yake nufi. Idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ko kayan sutura mukan kira shi hijabi, amma a larabcin Gaske jilbab sunansa ba hijab ba. To da hijabi muke ɗauka hijabi na mace ya kamata ya zanto baya suranta jikinta, ya zama yana da kauri. Ya zama yana cikin sharuɗa sai yana da kauri zai ba da hoton jikinta ba. Sannan ya zama yana da yalwa zai riƙe mammatse ta ba. Ya zama yana da yalwa sannan ya zama har ƙasa ba ya zama da ya rufe wani ya bar wani a waje ba. Wannan duk yana daga cikin sharuɗan jilbab ko hijabi da mace za ta saka. Saboda haka in ta saka abin da yake shara-shara yana nuna jikinta, wannan ba ta sa hijabi ba. Kamar ya haɗa ya yafa gyale, ta yafa gyale duk wani adonta da yake cikinta da wuyanta haka ana ganin abin wuyanta. Su ne Allah ce kada su bari wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Zina zina al-khafiyya, to adon da yake shi ne kun a lokacin kamar ɗan kunne. To kaga mace za ta saka mayafi shara-shara nan ta rufe jefa shi a cikin gyale, gyale ko za ta sa gyale ta yafa shi a kan ƙirjinta. Abin da yake cikin ƙirjinta ana gani, ana ga ƙirjinta, musamman ma ɗinkin zamani za ga kusan rabin ƙirjinta a waje. Wannan ba ta sa hijabi ba kuma tana tafiya tsirara. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asniyatil bukht. Nabi ya sifanta su da cewa kasiyatun ga su suna ga sun saka sutura, ma'ariyatun tsirara suke. Nabi ya sifanta su cewa mata ne a cikin al'ummata, ban taɓa ganin su ba amma 'yan wuta ne. Ga su sun saka kaya amma a tsirara suke. Irin kayan da suke sawa su ne kaya ne wanda gashi sutura ce amma kuma ba ta rufe tsiraici. Haka ba a haramun ne mace ta yi sallah da irin wannan.
To sai wannan yake tambaya yake cewa malam, idan mahaifin mutum ba shi da ƙarfin yin azumin farilla saboda rashin lafiya, to idan za a ciyar mishi ciyarwar mutane nawa ne aka hukunta a ciyar da su?
Kowace rana mutum ɗaya, kowace rana a ciyar da mutum ɗaya. Wa alal ladzina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, ta'amu miskin mutum ɗaya ko ta'amu masakin a wata abin nan kira'ar ta'amu masakin. Masakin ana yana komawa zuwa ga alal ladzina saboda jam'i ne, waɗanda ba za su iya ba su ciyar da miskini, wato kowane mutum daga cikin su ya ciyar da miskini. Za ka ciyar da miskini akan wato yini abin nan ciyarwa ɗaya a kowane akan kowane azumi. Ma'ana misali a ce mutum baya iya yin azumi saboda larura, zai ciyar misali da rana zamana akwai kwanon wani miskini da za a zuba masa abin ya ci na rana ko kuma abincin dare ya cika masa kwano ya ci ya ƙoshi. Wannan shi ne a madadin azumi guda da ya sha. Saboda kaga adadin kwanaki 29 ko 30 zai ciyar da adadin miskini 30 ko miskini a ciyar da shi sau 30.
To sannan take cewa malam, shin ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi ake karantawa ko kuma 10 na ƙarshe na surar ake karantawa ranar Juma'a, kuma da wani lokaci ne fi falala a karanta su?
To, a hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi man hafiza ashara ayatin min kahfi usima min fitnatid Dajjal. Da ya kiyaye ayoyi 10, ashara ayatin min awwal suratul kahfi, ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, za a tsare shi daga fitnar Dajjal. Hadisin Abu Darda. Akwai ruwaya da ta ce ƙarshe, amma ba ita ce sahihiya ba. Sahihiyar ruwaya ingantacciya ita ce farko, ayoyin farko 10 farko na farkon sura zuwa wahayi ilana min amrina rashada, zuwa kan ƙarshen wannan ayar, su ne ayoyin 10. Sannan kuma hadisin da yake cikin Muslim, hadisin bai ambaci ranar Juma'a ba, babu maganar ranar Juma'a cikin Sahih Muslim. Ruwayar ranar Juma'a ta zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ita kuma cewa ta yi wani karatun ranar 10 ba.
Suratul Kahfi a ranar Juma'a, wata ranar Juma'a za a haskaka tsakaninsa da tsakanin ɗaki na Ka'aba. أضاء الله أضاء من بينه وبين البيت العتيق. Haske zai haskaka tsakaninsa da ɗaki, wato da ɗan ɗaki shine ɗakin Ka'aba. To wannan ta zo da maganar ranar Juma'a ko daren Juma'a. Ita ma a ruwaya ce wacce zo ta hanyoyi daban-daban. Asalin ruwayar gaba ɗaya ta zo ne ta hanyar Abu Hashim Rummani, shi kuma ya ji daga Abi Mijlaz, shi ne Lahiq ibn Humayd, shi kuma daga Ubad ibn Qais, shi kuma daga Abi Sa'id al-Khudri. To da dama da suka ruwaici hadisin sun ruwaito shi ta hanyar Hushaym ibn Bashir daga Abu Hashim Rummani daga abin nan Abu Mijlaz Lahiq ibn Humayd, shi kuma daga Ubad ibn Qais daga Abu Sa'id al-Khudri mawqufan, wato ba a kai shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar Abu Sa'id al-Khudri. Sannan da dama waɗanda suka rawaito shi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba su da yawa, ruwayar su marjuha ce. Akwai ruwayar abin nan Shu'ba da Sufyan wanda suka rawaito wannan hadisin daga Abu Hashim ar-Rumani, sun saba Hushaym ibn Bashir, sun rawaito shi babu maganar ranar Juma'a, sun rawaito shi wanda ya karanta suratul Kahfi ba tare da kaidar ranar Juma'a ba. Abu Sa'id al-Khudri, Sufyan al-Thawri da Shu'ba babu shakka sun fi Hushaym ibn Bashir shi kadai ruwayarsa daga Abu Hashim ar-Rumani, ruwayarsa su ta fi ƙarfi. Saboda haka na farko dai hadisin mawquf shine mahfuz, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke faɗa. Ruwayar da take mawqufiya babu ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mahfuziya, ita ce ruwaya sahihiya. Daraqutni ya faɗi wannan, Baihaqi ya faɗi wannan, Ibn Munzir ya faɗi wannan, sauran malamai da dama duk sun ambaci wannan cewa ruwayar da take mawqufiya ita ce sahihiya. Sannan kuma ruwayar Shu'ba da Sufyan wadda babu maganar ambatan Juma'a a ciki ita ce tafi ƙarfi akan ruwayar da ta kawo maganar ambatan Juma'a. Shi hadisin Abu Sa'id al-Khudri mawquf, amma hadisin da yake cikin Sahih Muslim ma kwata-kwata babu maganar ranar Juma'a a ciki. Cewa man hafiza 10 ayat min awwal suratul Kahfi usina min fitnatil Dajjal, babu maganar ranar Juma'a a ciki. Saboda haka suratul Kahfi ko ayoyi 10 na farko mutum ya kiyaye su ko ya zama yana karanta suratul Kahfi din akai-akai, babu ƙayyadewa da ranar Juma'a. A kowane ranar Juma'a ta kama ya karanta, ranar Alhamis, ranar Laraba, ranar Litinin, ranar da yake da lokacin da zai karanta, to insha Allah wata falalar da ta zo a cikin wannan zai same ta ba sai ranar Juma'a kaɗai.
Sai wani mai tambayar yake cewa malam, menene hukuncin mace ta karya azumin farilla saboda ta sha wahala a kasuwa?
Idan ya zanto ta ɗau azumi sai ya zamana kuma kai shi azumin zai zama za ta riƙa tana suma misali, tana fita hayyacinta, ba wai kawai wahala ba ta gaji. Daman wanda zai shiga azumi ya je ya shiga kasuwa dole zai shiga wahala. Ya zamana za ta shiga wani yanayi da ta gayyara. To wannan ta aje azumi ba ta yi laifi ba. Duk abin da zai kai mutum zuwa ga wani halaka, to shari'a tana masa rangwame. Amma in kawai wahalar ce za ta iya kai azumin, wahalar ce kawai take ji, wahalar abin nan, wannan bai kamata ta karya ba, ya kamata ta daure ta kai azuminta.
Wani ta kuma take cewa tana son ƙarin bayani game da ƙarin gashi da mata suke yi. Ta ce idan mace ta yi don mijinta tunda gashin ba a bayyane yake ba sai an buɗe. Idan ta yi don ta burge mijin nata babu laifi, kuma sannan sallarta za ta inganta?
To, ƙarin gashi, akwai ƙarin gashi, akwai kuma hular gashi. Ƙarin gashi shine a haɗa gashi da wani, a haɗa gashi da wani ya zama bai ɗaya, ka gan shi ma ka san cewa gashi ne. Akwai kuma hular gashi, hula ce ta gashi ake sawa, Larabawa suna kiranta baruka.
Shi ƙarin gashi idan ya zama gashi na ɗan adam ne aka ƙara da gashi na ɗan adam, wannan haramun ne bil ijma. Gashin ɗan adam bai kamata wani ɗan adam ya amfani da shi ba. Gashin ɗan adam kamar sauran wani ɓangare na jikinsa binne shi ya kamata a je a yi. Amma ba a ɗauke shi kuma wani ɗan adam ya an cire daga wani ɗan adam kuma ɗan adam ya sa jikinsa. To haka wani haramun ne ba kokwanto. Haka nan haɗa wani abu mai najasa, ce ga wani abu amma yana da najasa a jikin shi ma haramun ne sai amfani da shi. Idan ya zama na gashin ba na ɗan adam ba ne, ba na mutum ba ne, kamar yuzga ce ta doki ko sufi, gashin dabba ne aka sarrafa shi ya zama kamar gashi na mutum. To a nan malamai sun kasu, wasu suka ce duka haramun ne, bai halatta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam la'ana alwasilata wal mustawsila. Allah ya la'anci mace mai take haɗa wasu gashi da take aikin haɗa gashin kuma wacce ake haɗawa take nema a zo a yi mata ko take kai kanta salon a yi mata. Kashi to a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance tsakanin gashin ɗan adam ba ko gashin dabba, izgar doki, Annabi bai bambance tsakanin su. Don haka ya ce alwasila wal mustawsila, haka duka wanda zai haɗa gashinsa da wani suka ce haramun ne. Sannan wasu daga cikinsu kamar Malikiya sun haramta abin duka, amma sun yi togaciya da yake cikin littafin abin sharhin risala Alfawakih Dawani na Annafrawi, ya yi togaciya da cewa banda hula, ta hula ba haɗa gashi da gashi a kai ba, ɗora wani gashi, ɗora wani mai gashi a kan gashi, saboda haka ya ce wannan bai shiga wata da ba wasu ba bai shiga cikin alwasi da wasu shi haɗa wani abu da wani, amma mai su wannan sun togace, sun yi togaciyar kamar babu, kamar hular gashi, su sun ce ba ita. Sauran malamai kamar Shafi'iyya su suna ganin cewa idan mace za ta zauje ce tana da miji kuma mijin ya yarda da izininsa, to tana iya amfani da abin da ba gashin ɗan adam ba ta yi ƙarin gashi. Su sun yi togaciyar wannan, Shafi'iyya sun yi togaciyar wannan, amma sun ce ga matar da take da miji kuma da izinin mijinta, shi kaga wannan ‘yan mata ko zawarawa to ba za su yi ba. Kamar Hanabila su ma sun hana duka, amma sun yi togaciyar abin da ya kamar zare, kamar wani lilo, wani abu ne da za a sa ba gashi ba, su suna yin wannan ga matar da ke da miji ko wacce ke da larura. Gashin ta gaba ɗaya ya zube, an zo kitso baya kamuwa, ta haɗa da wani lilo don a yi mata kitso ko roba, roba kitso a haɗa. To wannan larura tana iya sa ta ma ta yi wannan. Shahid a nan za mu cewa duka malamai sun yi cewa kowace mace take budurwa ko bazawara ko ba bazawara ko ba budurwa ko ba mace ta ɗauki gashin mutum ɗan adam ta haɗa, wannan duka sun haɗu akan haramun. Haka nan sun haɗu akan cewa wacce take budurwa ko bazawara ta riƙa ɗaukan attachment tana sawa, shi ma wannan sun hana, babu wanda ya halatta wannan. Sannan matar da take mai miji, wasu daga cikin malamai sun halatta mata ta sa ko dai ta sa baruka, wato ta sa hular gashi, ko kuma ta haɗa gashinta da wani abin da ba gashin ɗan adam ba, amma da izinin mijinta. To amma ni abin da zan ce, a barin abin duka shi ya fi, saboda gujewa faɗawa cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la'anallahu alwasil wal mustawsila. Gujewa abin gaba ɗaya shi ya fi, kuma sannan ya zama al'ada ce ta wasu waɗanda a yanzu za ka gan su ba masu ko ba musulmi ba gaba ɗaya, su suka fi ba wa wannan abin muhimmanci, ko kuma musulmin ne amma ko ba waɗanda aka san su da kame kai ba, da an san su ba su da kame kai su suka ba. To ka ga mace tana son kiyaye mutuncinta, kada a mata kallon arniya ko a mata kallon mata marar kamun kai, to kaucewa wannan abin ya zama mata dole, sai ta bari Kar ta faɗa ma cikin wani abin da ake saɓani a kanta, ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, gara ma ta bari gaba ɗaya ya fi mata kwanciyar hankali.
Sai wannan ita kuma take cewa malam, mace ce ta yi aure, mijin bai sanar da ita yana da yara ba, a ciki ma har da wani mai ɗan taɓin hankali wanda mahaifiyarsa gaba ɗaya ba ta gidan, sai daga baya aka kawo shi, to ya ma girme ta. Shi ta ce shi mijin da gari ya waye yake fita sai dare yake dawowa. To tambayar ta shine, shin haƙƙin wane ne kula da wannan yaron? Domin ta sha da wahala da mijin sosai a farkon aurensu, kusan shekara 15 ta yi da mijin yana shaye-shaye da wasu halaye marasa kyau har Allah ya shirye shi. Ta ce har ciwo ta haɗu da shi da ɗawainiyar gidan da ta yara duk akan wannan wato ɗawainiyar da take. Sai ta ce malam, ta ce ba za ta iya kula da shi wannan yaron ba, sai dai in ta dafa abinci za ta ba shi. Shi ne take tambayar ko ta yi laifi?
A ba ta da laifi ba, baya wajaba a kanta ta kula da wani yaro da ba ta haife shi ba. Dan mijinta ne, kuma sannan yana da larura da wahalar kula da shi ɗin, aiki ne mai abin da kuma ba ta riga ta san da shi kuma ta yi alkawarin za ta kula da shi ba haka aka yi aure ba. Ba zama wajibi, shi mijin ya kamata ya je ya nemo wanda zai kawo ta zama 'yar aiki da za ta kula da shi wannan yaron, tana masa hidima da ta dama ta ta'allaka da shi, amma ba a ɗora wa matarsa ba, matarsa bai zama wajibi a kanta ta yi wannan ɗawainiya ba gaskiya.
Sannan kuma yake cewa take cewa da Allah menene hukuncin mijin da yake da mata biyu amma sai ya nuna wa amarya ya fi son uwar gidansa saboda sun fi daɗewa da uwar gidan, ko kuma idan yana gidan amarya sai ya je gidan uwar gida, sai ya je gidan uwar gidan, idan kuma yana gidan uwar gida baya biyowa ta gidan amaryar. To sai ta yi masa magana kan cewa ita ma idan yana gidan uwar gida ya kamata ya riƙa zuwa yana ganin su ko dan saboda yara ma. Har ta yi Allah ya isa cewa idan an shiga haƙƙinta, daga wannan maganar sai ya tafi gidan uwar gidan ya kwana, kuma ranar aikin ita amaryar ne. Shi take tambayar da Allah malam a bashi shawara.
To, na farko ita soyayya ba wanda zai iya cewa a daidaita soyayya gaba ɗaya. Mutum yana da mace biyu, sama da biyu, uku, huɗu, duk soyayyar su ta zama ɗaya da za a auna a ma'auni, wannan ba zai yiwu ba. Shine abin da Allah ya ce lan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i walau harastu. Suka ce wannan ana nufin al'adlu fil mahabba, fil hubb, fil hubb al qalbi, abin da za ka ƙudurce na soyayya a zuciyarka. Allah ce ba za ku iya adalci a nan ba ko da kuna son, ko da kuna son ku yi haka. To amma wannan abu ne a zuciya, bai kamata ya shiga a zahiri ba yadda zai zama sanda aka zauna wanda za ka fahimci cewa ka fi son wannan, wannan zai zama wannan ba daidai ba ne. Ya zama na haka ɗabi'ar take. Amma soyayya wannan tafi a kusanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi cikin matansa wa fi so, cikin mutane wa fi so, ce Aisha. Su kansa mata Annabi sun fahimci cewa fi son Aisha, dan lokacin da yana rashin lafiya kan shi sun fahimci duk sanda yake magana yana tambayar Aisha. Ƙarshe suka haɗu suka ce kawai a kai shi ya je na ɗakin Aisha, a ɗakin ta yanzu ɗakin ta. Sun sha zuwa su ta kawo kuka cewa suna son yi musu adalci tsakanin da Aisha, ya sallaka al'adla fi ibnati Abi Quhafa. To wannan wani abu ne daban. Akwai dalilai da za su iya jawowa ya je karkata zuwa ga wata, yana da yawa a cikin zuciyarsa. Wasu dalilai da yawa, da tausayi, dalilai na biyayya, ya jima da ita tana ta masa biyayya fiye da yadda kake zato. Saboda haka dole zuciyarsa ta karkata zuwa gare ta. Kuma ke ɗin ma da za ki haƙura ki masa biyayya yadda wataƙila ita wacce take masa, to shi ke masa zai yi ƙarfi a cikin zuciyarsa. Amma in kina masa wannan takakkiyar ja ya ja, to shi ne kuma son wancan ɗin da ya ƙara zuciyarsa, ke kuma nakin da kike da ɗan shi zai ta raguwa. Ko zahiri kin tafi baya ba na tafiya wajen wata matan da kwanan ki, wannan ba daidai ba ne. Haka nan kamar a ce ya rage da yunwa yana ciyar da wancan ki ma ciyar da ke, ba daidai ba ne, wannan da shiga haƙƙi ne. Amma ziyara ya ji ina bai ba. Wannan ya sa ki ɗauke shi wani abin da za ki yi, za ki ta rigima da shi. Wannan rigimar za ki yi zai sa ƙara son mace da wataƙila inda wancan ce wataƙila ba za ta yi wannan ƙorafin ba ma.
Za ta haɗi wannan kuma shi zai ƙara sa mata su. Duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana bin matansa duka, ya leƙa su da safe ya ce kaifa tikum, ya kuka kwana. Zainab bin Jahsh takan kawo masa zuma, yana son zuma, sai ta kawo masa zuma sai ya tsaya sha. To sai ya zama na ya fi ɗan daɗewa a wajenta. To ɗabi'a ta mata duk suna da sa abu kai wataƙila ba ka kawo ba. Ya yi an kula in ka shiga gu kaza ka fi daɗewa, in ka shiga gu kaza da lokaci. Shi kuma daɗewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi daɗewa ba ne saboda kawai Zainab ce a ɗaki. Yana daɗewa ne saboda duro masa da shi. To ba zai ɗauko shi da shi na yawo ba, zai sha ya maka. Dole ba shi ne har da Aisha da Hafsa suka riga ce sai ya sha magafi wani abu mai hamami. Shi kuma Annabi baya son a ji wani abu hamami a tare da shi, sai dai a ji ƙanshi koyaushe. Lokacin ya ce ya haramta kansa zuma, Allah subhanahu wataala ya ce kada ya haramta abin da Allah ya halatta masa. A wata ruwaya daga cikin ruwayoyi su yana dalilin saukar wannan ayar. Shahid shine miji zai iya yin wani abu ba wai dan ya ɗauka kawai saboda wancan, wasu dalilai za su sa yi. Misali yanzu kamar yana zuwa wajenta, wataƙila akwai wasu abubuwa da sukan sa ya je ɗin, sai kuma wataƙila ba su zo ba, baya samun yana zuwa. To in kika fito da keke da keke irin wannan, shi baya daga cikin hukuk, baya cikin haƙƙi na wajibi cewa dole sai ya je nan ya je nan, ko ya auna in ya je nan a minti 10, nan ma minti 10, can ma minti 10, ya dinga timing, baya daga cikin wannan keke da keke. To amma in aka ɗauko shi aka kawo shi cikin harkar aure, to zai iya kawowa a rasa ma shi kansa auren ma ya zo ya ta rawa. Ƙarshe ma a zo a shiga wani babi daban. To shi yasa wani lokaci hukuk akan yi haƙuri da wasu da suka samu. Haƙurin shi kuma zai haifar da wani alheri ne babba. Yayin da shi kansa miji ya kula cewa ke ma mai haƙuri ce, to soyayyarsa za ta shiga jikinki, za ta shiga jikinsa, kuma zai karkato zuwa gare ki ke ma kamar yadda ya karkata zuwa ga waccan. Don haka a daina matsawa akan waɗansu abubuwa 'yan ƙanana wanda har za su kawo wani za su girma har su zama matsala a cikin rayuwar aure.
Suna take tambaya cewa shin matar da take yin takaba dole ne sai ta riƙa yin sabon kitso duk ranar Juma'a?
A waye ce mace ta yi kitso duk Juma'a? Wannan wata magana ce marar kan gado, babu ita a ilmance.
Sai yake cewa malam, ya halaccin kunna sautin Alƙur'ani da ake yi a kasuwa ko a shago ko a gida, kuma idan mutum zai kwanta bacci ya sanya ƙira'a yana bacci tana yi, duk da cewar baya bibiyar abin da ake karantawa?
Ba a ƙa'ida bai kamata a kasuwa wurin da ake hayaniya da kacaniya kaya-kaya sai zo kulle Ƙur'ani daga sauti a lokacin kamar yana bijirar da Ƙur'ani gurin da ba za a ba shi haƙƙinsa ba. Allah ya ce idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Idan aka karanta Ƙur'ani ku saurara ku yi shiru. Kasuwa ba wurin da za a yi shiru. Kasuwa guri ne na abin nan hayaniya, guri ne na abin nan harkoki na saye da sayarwa. Dole waɗannan hayaniya dole a ci gaba da yin ta. To kaga aka kunna Ƙur'ani kana son ka ce duk kasuwa a yi shiru a saurari karatun Ƙur'ani, ka san ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ka ga Alƙur'ani gurin da ba zai samu haƙƙinsa na girmamawa ba, kuma kai ne ke da laifi. In kai kake so ka ji, ka rage sautin iya yadda za ka ji, shi ma idan kwastoma ya zo zai za ku ci kashi. In ya zo aka gama ciniki ka zo za ka zauna ka ci gaba da ka kunna shi daidai sautin da za ka ji. Wannan babu laifi. Ko ka sa abin nan, me ake ce masa, earpiece, ka sa shi a kunnenka yadda sautin kai kaɗai yake zuwa kai ka san kaɗai kake ji. Shi ma in mai ciniki ya zo ka dakatar da kaɗan ku gama ciniki sannan ka kunna. Wannan babu laifi dan ka yi haka. Haka nan mutum ya zo bacci dan ya san Ƙur'ani yana ji ko da ya bacci ya ɗauke shi, wannan babu komai, ba laifi a nan.
Sai ne yake cewa malam, ya ji wani malami ya ba da fatawar cewar duk wanda ya samu raka'a ɗaya a sallar Juma'a to ba shi da sallar Juma'a. Zai tashi ne ya ƙara raka'a ɗaya ya yi sallama ta zama nafila, sai ya koma gefe ya yi niyyar yin sallah azahar. Shi ne ke so malam da Allah ya taimaka domin wato an ya saba ba da irin wannan fatawoyin ba tare da ba da hujjoji ba.
Wato akwai matsala, ko dai shi mai sauraro bai gane ba, ko kuma a'a shi wanda ake Tambayar yana faɗar irin wannan, ana cutar da malanta, a kira shi malami yana irin wannan fatawar. Kusan wasu daga cikin malamai ma ijma'i suka yi kaitu akan cewa duk mutumin da ya riski raka'a ɗaya a sallar juma'a ya riski juma'a. Duk mutumin da ya riski raka'a ɗaya a sallar juma'a ya riski juma'a. Saboda haka sai ya zo da ɗayar, shikenan ya zo da ɗaya da ta kubce masa, shikenan juma'a sa ta cika. Wani daga cikin malamai akwai wanda suka yi kaito a ijma'i akan wannan, kamar Ibn Taymiyyah ya kaito ijma'i, Ibn Abdul Barr cikin al-Istidhkar ya yi kaito cewa ijma'i ne na malamai. To babu saɓani. Sahabbai rawaito wannan daga sahabbai da yawa, rawaito daga Ibn Umar, an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, an rawaito daga Anas, an rawaito daga Sa'id al-Khudri, duk sun faɗi haka. An rawaito daga tabi'ai da dama irin Sa'id ibn al-Musayyib, al-Hasan al-Basri, Urwa ibn Zubair, Ibrahim an-Nakhai, tabi'ai da dama. Sahabbai kan babu wani wanda aka rawaito sabanin haka daga wajensa. Wannan shine ijma'in sahabbai da aka samu, babu wanda ya saba akan wannan. Haka nan tabi'ai ba wanda ya saba akan wannan. Haka nan na a'imma su abin da suke kai kenan. Saboda haka maganar wani ya zo yana cewa ba ka samu abin nan ba. Akwai ruwaya a Daraqutni cewa wanda ya samu raka'a ɗaya, to ruwaya ce zuwa Ibn Mas'ud yana cewa wanda ya samu raka'a ɗaya, man raka raka'atan min salatil juma'a falyudif ilaiha ukhra faqad adraka juma'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam a Sahih al-Bukhari da Muslim yana cewa man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Wanda duk ya riski raka'a ɗaya a sallah to ya riski wannan sallah. As-sala a nan ta ƙunshi har sallar juma'a, ba abin da ya fitar da ita daga cikin kalmar as-sala. Yace man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah. Wanda ya riski raka'a daga sallah ya riski sallah. Sabanin da ake aka samu shine bima la yudraku raka'a, da me ake riskar raka'a. Magana ko mafi ƙarfi a nan malamai da dama suka fi akan cewa yudraku raka'a bi idrakin ruku. Saboda haka in ka samu ruku'un raka'ar ƙarshe ka samu raka'a. Ko da ba sa yadin raka'a sai ka samu karatun Fatiha a ciki, sannan ka samu tsayuwar, sannan kake cewa ka samu raka'a. Amma magana ce wacce take ba ita ce mafi rinjaye ba. Wanda ya samu ruku'u ya samu raka'a. To ballantana wanda ya samu raka'a amma tsakiya a ce wai bai samu juma'a ba sai ya tashi ya sake raka'a huɗu ta azhar, wannan ba magana ce mai kyau ba.
To shi kuma ne yake cewa malam shi ne yake yin sallar nafila ta bayan sallar azahar, ya ce to mafi yawancin lokuta raka'a huɗu yake a jere ba tare da sallama ba. Ya ce to yana cikin nafilar ya fara kenan sai dai ya bi shi sallah yana kan raka'a ta biyu. To sai ya ga idan ya miƙe bai zauna ba to sallar za ta tashi shi wancan ya samu ruɗani har ya zama ya samu raka'a uku kenan a jere ba tare da an zauna ba. Ya ce gudun haka sai ya zauna kawai ya yi sallah, ya yi sallama kenan, amma shi ne ta farko da ya shigo ta ne da niyyar cewa raka'a huɗu zai yi. To shi ne ke tambayar ko hakan da ya yi daidai ne?
Bai babu komai, zai iya yin hakan kuma sallarsa ba ta samu nafilarsa ba abin da ta samu.
Wannan shi kuma yake cewa malam idan mutum ko kuma mutane za su yi jam'in maza biyu mata uku, ya tsayuwarsu ya kamata ta kasance?
Mazan suna ɗaya yana kusa da wato liman ya sa shi mamun a damansa, su kuma matan su ma su yi sahu a can baya su kaɗai. Wannan shi ne yadda za a yi sallar. Sallah da Ibn Abbas, sannan kuma da afwan Anas, sannan da mahaifiyar Anas Ummu Sulaim, ita kuma tana bayan su can ita kaɗai, su kuma su biyu, shi Anas yana daman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi kuma yake cewa malam menene hukuncin wanda maniyyi ya taɓa tufarsa kuma ya ci gaba da ibada ba tare da ya wanke gurin ba?
Wannan yana komawa zuwa ga saɓanin malamai akan mani najasa ce ko ba najasa ba. Su daga cikin malamai suna ga mani najasa ce kuma sai an sa ruwa an wanke ta sannan takan abin nan tufa takan tsarkaka. Don haka kaga a gurinsu idan mutum ya yi sallah da mani a jikinsa yana sane bai wanke ba a cikin tufarsa, to sallarsa ba ta yi ba. Saboda tsarkin tufafi sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah. A wasu kuma suna ganin najasa ce amma in an kankare Ba lalle a sa ruwa ba, ko kankarewa aka yi ta tsarkaka, tufa ta tsarkaka, kamar Ahnaf suna da wannan ra'ayin saboda hadisin Aisha da take cewa ina kankare mani daga tufar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi sallah da wannan tufafin. Wasu kuma suna ganin mani ba najasa ba ce aslan, babu wani dalili da yake tabbatar da cewa tana cikin najasa. Cewa yana fitowa daga al'auran mutum, wannan ba shi yake nuna cewa ya zama najasa ba. Fitowar su ta guri ɗaya baya nuna da najasa ne. Don haka akwai tattaunawa mai tsawo ta malamai game da najasatul mani. Cewa mani najasa ne ko ba najasa ba ne, a cikin littafin Ighathatul Lahfan na Ibn al-Qayyim ya shimfiɗa maganganu masu tsawo a kai. Haka nan al'allamatu Shankiti a tafsirinsa, da ba maliki ne, amma ya tafi akan cewa mani ba najasa ba ce. Babu wata hujja ƙarƙarfa da take nuna najasa ce. Inda najasa ce to kankarewa kawai ba za ta kawar da ita daga ciki ba. Saboda haka bisa ra'ayin malamai na ƙarshe ɗin nan, dan mutum ya yi sallah da ma'anar mani a jikin tufafinsa, ba cewa sai ya yi sallah da najasa. Sallar tana ce sallarsa ba ta yi.
Malam ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan mako, sai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyi ku ta hanyar ko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyirrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalil OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.